نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Jami'u Mutuni Tauhid wal Aqida, mutunin fil Aqidati Salafiyya. Za mu tashi darasi na uku a cikin Kitabut Tauhid, babu fadlit tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub, babun falalar tauhidi da abin da yake kankarewa na zunubai. Tauhidi yana kankare zunubai. Yau muna 29 ga watan 5, 1444 hijira, 23 ga watan 12, 2022. Babu fadli tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Mala ya ce babun falalar tauhidi. Tauhidin nan dai ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifati. To kadaita Allah da abin da yake banta ya kadaita ka da shi na rububiyya, al-khalq wal mulku wat tadbir, yin halitta da mallaka halitta da gudanar da halitta aikin Allah ne shi kadai. Wa tauhidul uluhiyya shine ifradullahi bil ibadati, kadaita Allah da shi kadai cancanci a bauta masa. Da kuma tauhidullahi fi asma'ihi wa sifatihi, ba wanda ya tarayya da Allah a cikin rububiyarsa, ba wanda ya tarayya da Allah a cikin uluhiyarsa, ba wanda ya tarayya da Allah fi asma'ihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala. To malam ya kafa hujjoji guda biyar. Kamar da dama al'adarmu shine mu faɗi hujjojin malam, tunda addinu qala Allahu qala rasuluhu in sahha wal ijma'u fajhad fihi, mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasul wa bayna ra'yi faqihi. Al ilmu qala Allahu qala rasuluhu in sahha. Yawa addini Allah ya ce, annabi ya ce, in ya tabbata ya ce. Wal ijma'u, sai kuma ijma'i, Qur'an was sunna wal ijma' wal qiyasul jali. Da haka za mu ji hujjojin malam akan wannan. Ya ce mana falalar tauhidi da kuma abin da tauhidi yake kankare wa mutane na zunubai. Wa qaulillahi ta'ala: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mala kafa hujja da aya ta 82 a cikin Suratul An'ami, inda Allah ta'ala ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu, ba su gauraya ko cuɗanya ko cakuɗa ko kwaɓa ko kwaɗa ko kwaɗanta, imanahum, imaninsu, da zulmin, da zalunci ba. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Za su samu abu biyu. Duk wanda ya imani sannan bai gauraya imaninsa da zalunci ba, zai samu abu biyu. Ulaika lahumul amnu, sannan wa hum muhtadun. Za su samu amnu da hidaya.
Allah ya mana alƙawarin abubuwa guda biyu ga wanda ya yi imani bai gauraya imaninsa da zalunci ba. Wannan sai ta da hankalin sahabbai, suka ce, ya Rasulullah, ayyuna lam yazlim nafsahu? Waye bai taɓa zalunta kansa ba? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, bari ku ji abinda ake nufi da zulma anan, ashirk. Ba ku ji faɗa Allah ta'ala ba a cikin kissar Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Da haka walam yalbisu imanahum bi zulmin, ai ba su gauraya imaninsu da shirka ba. To waɗannan Allah ya musu alƙawarin abu biyu: ulaika lahumul amnu, suna da natsuwa da kwanciyar hankali, wa ulaika humul muhtaduna, sannan su ne shiryayyu, wa hum muhtadun. To kun ga wannan kadai ya isa falalar tauhidi, cewa in dai kai imani da Allah baka gauraya shi da shirka ba, kana da abu biyu Allah maka alƙawarin al'amnu wal hidayah. Allah maka alƙawarin zaka samu zaman lafiya, sannan ya maka alƙawarin zaka samu shiriya. Wannan ita ce hujja ta farko ta malam. Hujja ta biyu, an Ubadata bin Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wa anna aljannata haqq wan nar haqq, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Akhrajahu. Suwaye akhrajahu? Bukhari wa Muslim. Hujjar malam ta biyu akan cewa duk mutumin da ya riƙe tauhidi na kadaita Allah da bauta zai kankare masa zunubi shine hadisin Ubadatu bin Samit, wanda a cikin hadisin an kawo abubuwa guda biyar waɗanda duk wanda ya riƙe su to zai samu shiga aljanna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, sai aka ƙara ƙarfafawa, wahadahu, shi kaɗai ya cancanci bauta, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya a cikin bauta masa, kakka haɗa wani da Allah a wajen bauta. Kaji ɗaya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida, ya amince, ya yi ƙudure a zuciyarsa, ya faɗa da bakinsa, ya aiwatar da gabansa cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abduhu wa rasuluhu. Kalas, abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne, ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Wa rasuluhu, manzan Allah ne mafi daraja a cikin halittarsa. Da haka waɗannan su ne darajoji ibada da risala. An haɗa masa ibada da risala, ma'ana shi ya fi kowa bautar Allah, kuma shi ya fi kowa isar da saƙon abauta wa Allah. Kun ga ibada da risala, ma'ana shi ya bauta wa Allah, shi kuma ya yi umarni a bauta wa Allah. Sannan wannan kalma guda biyu, abduhu wa rasuluhu, raddi ne ga masu guluwi da masu jafa'i. Ina aka yi raddi ga masu guluwi? Abduhu. In za ka yi guluwi sai a ce maka in abduhu fa. In za ka yi masa jafa'i sai a ce in rasuluhu fa. Da haka an rushe jafa'i, an rushe guluwi. Kuma shi yasa Allah zuzzuba su a cikin Alkur'ani da gurare daban-daban don kada wata rana a manta. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa auha ila abdihi ma auha, wa annahu lamma qama abdullahi alaysa Allahu bikafin abdahu. Saboda haka Allah ya ta maimaita abduhu, abduhu, abduhu saboda ya toshe ƙofa cewa bawan Allah ne. Bawan Allah ko ba zai taba zama Allah ba, ko ba zai taba zama dan Allah ba, ko ba zai taba zama abokin tarayya Allah ba. Wa rasuluhu, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik.
Ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufr. To nan ma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasulu inna, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To shi kuma Isa alayhi salatu sai aka siffanta shi da siffofi biyar. Wa anna Isa, Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Annabi Isa sai ka kudire abu biyar game da shi. Isa sunansa Isa, wannan na Isa ya zo sau 25 a cikin Alƙur'ani. Ibnu Maryam ya zo sau 24. Almasihu ya zo sau 11. Sai Allah ta'ala ya ce sannan ka shaida anna Isa Abdullah, bawan Allah ne, daka ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba abokin tarayyan Allah ba ne, ba ɗayan uku ba ne, ba salisu salasa ba ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalasa. Laqad kafara inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wa qala al-masih ya bani Isra'il la a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Da haka abduhu ne wa rasulu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalma ce ta Allah da ya jefa ta zuwa ga Maryam ta kun fayakun. Ba shine kalma Allah ba, ma'ana khalaqahu bi kalimati kun. Inna masala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Da kalimatu kun ba shine kalimatu kun ba, ai khuliqa bi kalimatu kun fakana. Aka ce kasance. Kuma Allah ta'ala kurastar da duniya ya akan Annabi Isa, dan shi kadai ne haka ta taɓa faruwa a kansa, ko ba ta faru akan kowa ba. Saboda kan mutane su ce an yi Annabi Adam ba uwa ba uba, an yi Nana Hawwa'u da uba ko da namiji babu mace, daga jikin namiji aka ɓamɓare ta. Aka yi sauran mutane da uwa da uba. To abu ɗaya rage, kada wani ya ce ina ai Allah ba zai iya yin ɗa babu uba ba. Sai Allah ya ce to ga misali na ƙarshe nan, shine Annabi Isa. Da haka ƙudura Allah ta cika cewa zai iya yin halitta ba tare da an ɗauki wani abu a jikin namiji ko an ɗauka a jikin mace ba, misali Annabi Adam. Kuma za a iya yin halitta a ɗauki wani abu a jikin namiji ba tare da an ɗauko komai daga jikin mace ba, misali Hawwa'u. Kuma za a iya yin halitta a ɗebo daga jikin mace ba a ɗebo daga jikin namiji ba, misali Annabi Isa. Sannan za a iya yin halitta a ɗebo daga namiji a ɗebo daga mace, sauran mutane kuma. Shi yasa wannan shine. Sannan wa ruhun minhu, ruhun minhu, ruhi minhu. Minhu a nan tana nufin min ma khalaqa, daga abin da Allah ya halitta. Don ba ruhi ne yana nufin komawa ga Allah ta mallaka, kamar idafatu milkin ne wa tashrif, kamar da ake cewa Baitullahi, Baitullahi ɗakin, naqatullahi, rasulullahi, nabiyullahi, Khalilullahi, ruhullahi. Ma'ana idafa ce ta tashrif, jingine ne na girmamawa. Duk abin da aka raba shi da Allah to an girmama shi. Da aka ruhu a nan ai ruhin mimma khalaqa Allah, wani ruhi ne da Allah ya halitta sai aka jingina shi ga Allah saboda tashrif. Amma da duk taguwa ta Allah ce, amma da aka ce faqala lahum rasulullahi naqatallahi, sai ta zama ta samu ɗaukaka saboda an ce ita ta Allah ce. Duk ɗakuna na Allah ne, amma da aka ce Baitullahi sai ya samu ɗaukaka. Faɗahir baitiya. Sadaka idafa ce, ma'ana ana nufin ruhun mimma khalaqa Allah, ruhi ne mai daraja wanda Allah ya halitta. Domin idafa tana ɗaukan ma'ana uku, ko dai zama idafa ce tabi'idiyya. Tabi'idiyya kamar ka ce khatamul hadidi, zoban ƙarfe. Me alaƙa zobe da ƙarfen kenan? Yawwa, daga ƙarfen aka yi zoban, da aka ya zamo juzu'insa kenan. Akwai kuma idafa mulkiya, idafa ta mallaka. Kamar misali ka ce me? Kamar ka ce baiti, Baiti ma'ana gidana. Wannan idafa wace iri ce? Shin daga jikinka aka gutsuro aka yi gidan, ko daga gidanka aka gutsuro aka yi jikin? Me yake nufi? Baitul li shine baiti, baitul li, ai hazal baitu mulkun li, wannan nawa ne. Sannan ko akwai kuma idafa da ma'ana fi, bal makarul laili wan nahari iz ta'muruna na an nakfura billahi wa naj'al lahu andada. Wannan idafa yana nufin bal makarun fil laili, idafa ce ma'anarta fi, can ma idafa ce ma'anarta min, waccan idafa ce ma'anarta li. Da haka da ya ce Baitullahi yana nufin baitul lillahi, da ya ce rasulullahi rasulun lillahi, da ya ce naqatallahi naqatul lillahi, da ya ce ruhullahi ruhun lillahi, ay mulkun lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mulkin Allah ne, ba wai daga Allah aka yi, a'a, mulkin Allah, mallaka halitta Allah ce, eh, shi ya halicce mu. To shine ma'anan idafa. Wa annal jannata haqq, ko mutum ya amince cewa aljanna gaskiya ce, bilisanil hal wa bilisanil maqal, ka faɗa da baki kuma ka ƙudire kuma a ga kana aiki cewa aljanna gaskiya ce. Shine duk abin da zai hana ka shiga aljanna baka wasa da shi, haka duk abin da zai sa ka aljanna baka wasa da shi. Ma'ana kana kiyaye abin da zai hana ka shiga aljanna kuma kana kiyaye abin da zai kai ka aljanna, shine alama ka yi imani da akwai aljanna. Wan nara haqq, kuma wuta gaskiya ce. Alamar haka shine aga kana yin aikin da zai tsare ka daga shiga wuta kuma na aikin da zai kai ka aljanna. Adkhalahu Allahu aljannata, khalas, Allah zai shigar da shi aljanna. Mutukar mutum ya yarda da biyar ɗin nan, man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannata haqq wan nar haqq. An samu nawa? Biyar. Adkhalahu Allahu aljanna. In ka zo da biyar ɗin nan kawai za a buɗe maka ƙofa aljanna. Ala ma kana min al'amal, ma kana min al, komai kankantan aikinka, komai munin aikinka, komai kyawun aiki, ba tauhidin shine muhimmi kafin aikin. In tauhidi bai tsaya ba, duk aikin rushewa yake. Yasa aka ce alama kana min al'amal, kowane aiki kake yi. Ma'ana tauhidi in ya tsaya, aiki ko kaɗan aka samu sai a wuce. Da haka dukhulul janna iri biyu ne: akwai dukhul fil hal, akwai dukhul fil ma'al. Akwai shiga aljanna ɗiban farko, akwai shiga aljanna ɗiban ƙarshe. Shiga aljanna ɗiban farko, kawai kana zuwa a ce shiga cikin 70,000 da za su tafi aljanna bila hisabin wala iqabin. Baka ma ga wutar ba, baka ma, kawai ka wuce fiw ka tafi aljanna kalbarki. Wannan shine ɗiban fari. Akwai kuma dukhul janna fil ma'ali, sai can ƙarshe, sai mun ma sai ya bi ta wuta, ya yi wasu 'yan shekaru a wuta, amma saboda laifuffukansa ba a yafe masa ba, amma tauhidi na nan. Shi tauhidi abu biyu yake jawo mutum game da wuta, ko abu yake ta mutum game da aljanna: taharimu dukhulin nari ibtida'an, da kuma taharimul khuludi fin nari. Shi da faqad harrama Allah, haramahu Allah ala nar. Akwai dukhul tun farko ba za ka shiga wutar ba in tauhidin cikakke ne, ko ba za ka dawwama a wutar ba. Yana akwai dukhulul janna, na dukhulul janna ibtida'an, akwai kuma dukhulul janna ma'alan, shiga aljanna farko da shiga aljanna can ƙarshe. Haka kuma taharimi dukhulin nar da kuma taharimul khulud fin nar. Dukhul da khulud, wani ba zai shiga ba, wani kuma ya shiga ba zai dawama ba. Haka mai tauhidi game da wuta, ko dai ba zai shiga kwata-kwata ba, ko kuma ya shiga ba zai dawama ba. Ita kuma aljanna ga mai tauhidi, ko ya shiga karan farko ko ya shiga karan ƙarshe. Don haka mai tauhidi ko ya shiga wuta sai ya fito, sai ya shiga aljanna a ƙarshe, saboda amfani, saboda ƙimar tauhidi. Mun ga ashe ba wasa ba ne karatun tauhidi.
Saboda shine ƙarshen abin da ko ƙwayar zarra aka samu sai ya maka amfani. Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Man qala la yabtagi bi zalika wajha Allah dakhala aljanna. Inna Allah harama ala an-nar man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah. Haka la ilaha illallah an ka faɗe ta da ƙa'idodinta da sharuɗanta da dokokinta, ka shiga aljanna kawai. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat, fa innahu la yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha: al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyadu fadar ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba. Can gaba a cikin Sulamul Wusul zai kawo mana waɗannan baitutuka na shuruɗi la ilaha illallah guda takwas. Aka ce sharuɗan la ilaha illallah guda nawa ne? Sharaɗin la ilaha illallah guda takwas ne. Idan ba ɗaya daga ciki, ba kai ba shiga aljanna. Al'ilmu, fa'alam annahu la ilaha illallah. Al'ilmu bila ilaha illallah. A fara samun ilimi. Me kace? Nafayun ne wa ithbatun. La ilaha korewa ne, illallah tabbatarwa ne. To me ka kore, me ka tabbatar? Sai a ga a rayuwarka ma kana tafiya kana korewa, kana tafiya kana tabbatarwa. Amma sai ka tafi akan tabbatarwa duka, ka shirka kenan. Ko korewa duka, kaga ilhadi kenan. Ko ka tabbatar da farko ka rushe ƙarshe, kafirci kenan. Ko ka haɗa duka, maguzanci kenan. Saboda haka so ake la ilaha, duk wani abin bauta da ba Allah ba kai watsi da shi, ko waye ko menene, ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. To shine ma'ana. Wannan sahabi, hadisin nan Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 3435 kamar da malai ishara a ƙasa, ku duba. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 27. To yadda muka saba, waye Ubadatu bin Samit? Ubadatu bin Samit al-Khazraji al-Ansari. Wannan sahabi yana da take, ana kiransa Ubadatu bin Samit al-Khazraji al-Ansari. Muna da Ausu, muna da Khazraj. Shi a wani ɓangare ya fito? Sahabbai muna da Ansar, muna da Muhajiruna. A ina za mu sa shi? A cikin Ansar muna da Ausu, muna da Khazraj. A cikin ina za mu sa shi? A cikin Khazraj. To da haka ba Khazraje ne, kuma al-Ansari da ya ce hubbul ansar min al-iman, bughdul ansar min an-nifaq. Sannan sahabi ne, ma'ana ya cika sharaɗin mallakiyan nabiya muminan bihi wa mata alal islam. Sannan ƙari'ul Qur'an, yana cikin mutum biyar daga cikin mutanen Madina waɗanda suke da hadda, gangariyar hadda. To Ubadatu bin abin yana cikin su, Ubadatu bin Samit. Sannan ƙari, sannan muhaddis ne, malamin hadisi ne, zamu je yawan hadisan da ya rawaito. Sannan ƙadi ne, an taɓa naɗa shi ya je alƙalanci a wata ƙasa. Sannan kuma wali ne, ya taɓa yin gwamna a lokacin Sayyidina Usman. Sannan kuma al'ansari ne, sannan ya halarci bai'atul Aqaba. Kun san yaƙuƙuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai wasu mawaƙif, kowanne in ka je darajarsa daban. Da haka wanda ya je bai'atul Aqaba al'ula da wanda ya je bai'atul Aqaba athaniya, darajarsa daban. Ma'ana su ne karan farko da suka fara karɓar musulunci a cikin mutanen Madina, to yana ciki. Ya je bai'atul ula, a nan ne aka yi saɓani, wasu sa shi ba, amma bai'atul thaniya an tabbatar da shi aka yi al-bai'atul thaniya ta Aqaba. Sannan an haife shi a Madina shekara ta 38 kafin hijira. Ya rasu shekara ta 34 bayan hijira. Shekara nawa kenan? 72. Shekara 72 a duniya. Ya rasu a Palestine, a Ramla. Kabarinsa har yanzu yana nan a yankin. Ana masa alkunya da Abul Walid. Sannan kuma mahaifinsa sunansa Samitu bin Qais bin Haram bin Fihir. Mahaifiyarsa sunanta Qurratul Aini. Sunan mahaifiyarsa Bintu Ubada bin Tha'laba ko Al-Khazrajiya, Nadla bin Al-Khazrajiya. Yana da mata guda biyu. Akwai Ummu Haram bintu Malhan, wannan sahabiyar da Annabi yake kai mata ziyara. Akwai kuma Jamila bintu Abi Sa'sa'ata. Su ne matansa guda biyu.
Sannan yana da ɗan uwa da ake kiransa Aus bin Samit. ‘'Ya'yansa guda huɗu ne: akwai Abdullahi bin Ubadatu bin Samit, akwai kuma Walid bin Abdullahi bin Samit, akwai Muhammad bin Abdullahi bin Ubadatu bin Samit, akwai kuma wato Dawud bin Ubadatu bin Samit. ‘'Ya'yansa huɗu. Sannan kuma ya yi shekaru 72 a duniya. In an tashi siffanta shi a cikin littattafan tarihi, ana cewa kana rajulan ɗawilan jasiman jamilan. Sai mu ce mai kenan a Hausa? Mutum ne dogo, mai jiki, kyakkyawa. Sai mu ce gaggausa kenan ko kyakkyawa kuma. Sannan yawan hadisansa 181, guda shida muttafaqun alaihi, guda biyu rawahul Bukhari, guda biyu rawahu Muslim. Wannan a taƙaice shine tarihin Ubadatu bin Samit, wanda ya kawo mana hadisi na biyu, wanda shine hujjarsa. Walahuma min hadisi Itban: fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah. Hujja ta uku ta malam akan wato kasancewar wannan sahabi ko kuma falalar tauhidi da abin da yake kankara na zunubi shine hadisin Itban bin Malik. Waye Itban bin Malik? Itban bin Malik al-Ansari al-Khazraji as-Sahabi as-Sulami. Shi Itban bi kasril ain, it kaka ce ot ko ka ce at, Itban, Itban bin Malik. Sunan mahaifinsa Maliku bin Amr bin Ijlan, kuma an haife shi a Madina. Ya je Badar, ya je Uhud, ya je Khandaq, manyan yaƙuƙuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa abota tsakaninsa da Umar bin Khattab. Shine wanda ya makance. Da ya makance, limamin garinsu ne, sai ya makance. Mun karanta hadisin sa sati da ya wuce a Muwadda. Sai ya aika Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo ya buɗe masa wajen sallah a cikin gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ziyara, ya buɗe masa wajen yin sallah a cikin masallacinsa. To shine ake kiransa da wannan suna. Ya rasu a lokacin khilafa ta Muawiya, shi Itban bin Malik radiyallahu anhu. To a ruwaya sai yake cewa fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajh Allah. Allah ya haramta shiga wuta ga wanda ya ce la ilaha illallah amma yabtagi bi zalika wajh Allah. Ya faɗi la ilaha illallah yana nufin fuskar Allah da ita, yayi don Allah, yuriduna wajha, ma'ana akwai ikhlasi. Dama cikin sharaɗin la ilaha akwai ikhlas. To daga wannan hadisin aka ciro shi: al-ilmu wal yaqin wal qabulu wal inqiyadu fadar ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba. To yabtagi bi zalika wajh Allah, wajh Allah. Kai faɗi la ilaha illallah don Allah, ba dan riya ba, ba dan a ce maka zakiru ba. Don Allah kake faɗa kuma don Allah kake aikata. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 425, Muslim mai lamba ta 33. Hujja ta nawa kenan? Hujja ta uku ne. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, Sa'idu ni Sa'id al-Khudri, ba Sa'idin al-Khudri ba, Sa'id al-Khudri. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qala Musa ya rabbi allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bi. Annabi Musa sun gana da Allah, sai ce Allah, ina neman wata alfarma, ka koya min wani abin da zan dinga kiranka da shi kuma ina roƙonka da shi, wani keɓantaccen zikiri nawa. Qal qul ya Musa la ilaha illallah. Yace Musa, ka je ka ta cewa la ilaha illallah. Qal ya rabbi, yace Allah, kullu ibadika yaquluna haza, me ka ƙara min? To da ba kowa ma la ilaha illallah yake cewa. Qala Musa, sai Musa ya ce law, sai qala ya Musa, sai Allah ya ce ya kai Musa, law anna samawati saɓa, da za a ce sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har bakwai, wa amirahunna, da mai raya su, gairi bandani, don Allah yana sama, wal aradina saɓa, da kuma ƙasan bakwai, ƙasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, fi kifatin, a ɗauke su gaba ɗaya a sa sikeli, a zuba saman bakwai da ƙasan bakwai a sikeli ɗaya. Wala ilaha illallah fi kifatin, A ɗauki la ilaha illallah a ɗora ta anan. La ilaha illallah, sammai bakwai, ƙasan bakwai, ita kaɗai ta fi ƙarfinsu. Malat bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗaya. Nauyin la ilaha illallah da aka faɗe ta dan Allah ta fi ƙarfin sammai da ƙasa. Ita la ilaha illallah ba kalmar wasa ba ce, ƙaramin kalma. Afdalu zikiri la ilaha illallah. Isa kullum maladadai suke maimaita mana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sau biyar a iqama, sau shida a kiran sallah. Kullum ana kiran sallah sau shida, ana tada iqama sau biyar, saboda asuba tana da kiran sallah guda guda biyu. Malar bihinna la ilaha illallah, rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. To wannan hadisi iya gurin malar bihinna la ilaha illallah din ya inganta, amma ragowar hadisin a nan in kuka duba ƙasa ya ce akhrajahu al-Hakim a juz'i na 1 shafi na 710, wa da'afahu al-Albani fi da'if at-targhib. Yace amma Sheikh Albani ya ce wannan hadisi da'ifi ne, mai lamba ta 923. Amma ma'anarsa ta cewa la ilaha illallah za ta rinjaye sammai da ƙasa, ma'anar ta inganta, amma lafazin ne bai inganta ba, saboda hadisin sijillat ɗin nan. Ai kun ga la ilaha illallah za a sa a nan a ɗora ayyukan takaddun ayyukan mutum guda 99, kuma maddil basar, iya inda idan ka yake gani ƙarshe, cike yake da aiki, amma an ɗora la ilaha illallah a nan sai ta rinjaye su. Kaga wannan yana da shahid. Hujja ta biyar, wali Tirmizi wa hassanahu an Anasin sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu inna Allaha ta'ala ya qala Allah ta'ala ya ibn adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Yace ya kai dan adam, ji Allah ta'ala, hadisi kudusi, da za ka zo min bi qurabil ardi, da ciki. Qurab yana nufin mil'u, shi yasa ake kiransa qirab ko qurab. Za ka iya cewa qirab ko ka ce qurab, ciki kenan, mil'u, kamar a ciko ƙwarya ko a ciko akushi ko a ciko daro ko a ciko botiki, cikakken abu shi ake kira mil'u, shine ma'anan qurab. Za ka iya karanta shi da kasa ka ce qirab. Law ataita, inda zaka zo min bi qurabil ardi, da cikon duniya, khataya, duk laifinka ne cika duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, wannan hadisi da falalaki. A ce duk duniyar nan laifinka ce, duk tudun da aka duba laifinka ne, duk kwarin da aka duba laifinka ne, duk wani suto da aka duba, duk wani kango cike yake da laifinka, duk wani tirela ɗauke take da laifinka, duk ka cika duniyar nan kaf, gida da daji da ruwa da tudu da sama da ƙasa, duk laifinka ne. Sun malakita ni la tushriku bi shay'a, sannan ka zo min baka shirka. Shi yasa wani malami yake cewa lalataccen ahlus sunna yafi gyararren dan bid'a. Ma'ana ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan bid'an da baya bin sunna kuma yana kwana sallah yana wuni azumi. Kai, ka ji wata murɗaɗɗiyar magana. Saboda me? Wancan ma'asiya yake, wannan bid'a yake yi. To wacce shaidan ya fi so? Al bid'atu ahabbu ila shaitan min al ma'siyati, li'anna al ma'siyata yutabu minha wal bid'a la yutabu minha. Mai bid'a kullun kare ta yake, amma mai laifi da ka masa wa'azi, kai ka daina shan giya, ce wallahi mal ci gaba da mara don Allah ya shirye mu, ba zai ce maka ai shan giyan nan ma yana da falala ko yana da lada ba. In ka ga mutum yana zina kace ka ji tsoron Allah, bawan Allah, ka daina, zai ce to mala ai mana addu'a, insha Allah za mu daina. Amma ka zo kace mai bid'a daina, sai wace a daina? An ki a daina din, muna da hujja, muna da dalili ta yin bid'an nan. Kai ma ba ka sa gilas ba, bid'a ba ne. To kaga bambanci tsakanin mai laifi zunzurutu da kuma wanda ya mayar da laifin addini. Ita bid'a ɗaukan ta ke addini, amma babu mai shan giya musulmi da ya mayar da shan giya addini, ko yana zina ya mai da zina, ya san laifi yake. Da ka masa wa'azi zaka ji ya ce wallahi mala a ci gaba da mana addu'a, abin ta yi jaraba ce. Ka ce to ba komai, Allah ya shirye ku.
Za ka ga ana fitowa ana gogayya da shi a waje, yana kara abin ba. A ce ga dandazon masu shan giya sun fito za su yi lacca akan giya, ko ga dandazon, babu, ka gani. Amma sai masu biɗa su fito su kare ta, saboda ita biɗa ihdasun ne fiddini, ƙirƙirar wani abu a cikin addini wanda yayi kama da addini amma baya ciki. Shi sa yake da wahalar yaƙi. Yayi kama da addini amma baya ciki, shi sa yake da wahala. Saboda da ka taɓa sai ce akwai aya amma, ai akwai aya da tace uzkurullah dhikran kasira, aka ce eh akwai, amma waye sayyidu zakirin Allah kasiran wa zakira? Waye shugaban masu zikirin duniya gaba ɗaya? Sai ce manzo Allah. Sai ka ce to yaya aiwatar da aya? Shi yayi nasa zikiri haka yayi yadda kai. To shi aka ce abi in dai zikiri ba irin na annabi ba ne, mai amfanin sa? Shi ne ka ji mutum ya shiru ya ce to shikenan dai mu dai a mu akan namu. Ce to shikenan, ku ci gaba, Allah ya tsare. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Da zan zo maka da cikinta na gafara. Shi yasa hadisin Abu Zar'a ya ce wanda ya gamu da ni baya shirka zan sa shi aljanna. Sai ce wa in zana wa in saraka, qala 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 wa in zana wa in qala Allah ragama an fi Abizar. Kai ko baka so sai ya shiga. Shi yana ga abin da nauyi. Zina laifi ne, Allah zai maka hukunci a kansa. Shan giya laifi ne, Allah zai maka hukunci a kansa. In ya ga dama ya yafe ma kai tsaye, in ya ga dama ya maka azaba gwargwadon yawan giyar da ka sha da kuma zinar da kai. In ya ga dama kuma ya ce ya yafe maka saboda tauhidin ka, sai ka wuce aljanna. Shi ko tauhidi in babu shi ba shiga aljanna har abada, kuma an shiga wuta an shiga kenan har abada. Ba shiga aljanna har abada, kuma za a shiga wuta har abada, shine illar shirka. Ba shiga aljanna har abada, kuma an shiga wuta har abada. Shi kuma tauhidi za ka shiga aljanna ko a farkon kari ko ka shiga aljanna a ƙarshen kari. Da haka game da aljanna tauhidi zai maka gata biyu, ko ya shigar da kai a farko ko ya shigar da kai a ƙarshe. Game da wuta tauhidi zai maka gata biyu, ko ya hana ka shiga dindindin, ko kuma ka shiga ya hana ka dawwama a ciki, ya hana ka dawwama dindindin. To su ne mutum zai riƙe. To mala ya gama kawo dalilansa. Shi ma wannan hadisi Sheikh Albani wannan ya inganta shi, a kharjahu Tirmizi mai lamba ta 3540, wa sahahu Albani fi Sahih Jami mai lamba ta 4338. Da haka mun gama karanta dalilan malam guda nawa? Guda biyar. Amma akwai Abu Sa'id al-Khudri da mu dan taɓa wani ba kansa ba. Shi Anas dan Malik sai can gaba. Abu Sa'id al-Khudri ana kiransa Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khazraji al-Ansari, faqihi, muhaddis, mujahid. Yana cikin malaman fiqihu, yana cikin malaman hadisi, yana da hadisi 1170, yana cikin mutum bakwai da suka rawaito hadisi sama da 1000 daga manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri yana cikin su. Ya rayu shekara 80 a duniya. Ya rasu a shekara ta 74 bayan hijira, kuma haife shi kafin hijira da shekara 10. A hadisansa 1470, Bukhari da Muslim sun haɗu akan 43. Muslim shi kaɗai ya rawaito 52, Bukhari shi kaɗai ya rawaito 16. Ya je yaƙin Khandaq. Lokacin da aka zo Badar yana ƙarami, lokacin da aka zo Uhud ma yana ƙarami, da aka sai aka mai da su gida. Ce duk yara yara ne, ko koma gida. Shekara 12 aka ce a koma gida, kaka je wani ya bige ka da sauran ƙwarin ka tukuni. An fi son ka kai naushi a san ka nausa. To sai aka mai da su gida. Yana cikin sahabbai su Abdullahi bin Umar, duk suna yara lokaci aka ce duk su koma gida. Aka ba da su aka yi Badar ba, da su aka yi Uhud ba. Amma daga bai'atu Khandaq da Bani Mustalik da ko bai'atul Ridwan duk ya je da shi aka yi. Yana da yaya, akwai Abdurrahman, shine babban ɗansa, ya rasu a Madina, an binne shi a Baqi'a. Kuma ya rayu doguwar rayuwa. Ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 11 a Madina, ya rayu da Sayyidina Abubakar shekara 2.5, ya rayu da shekara Umar da Umar shekara 10, ya rayu da Sayyidina Usman shekara 12, ya rayu da Sayyidina Ali da Hassan shekara 6. Da aka shekaru 30 ɗin nan na Al-Khulafa'ur Rashidun da ke aka cancare su. Haka ya gogu. Sannan ya shiga daular Umayya lokacin Muawiya ya rasu. Da wannan shine Abu Sa'id al-Khudri. Anas shi kadai ne zamu tsallake shi a wannan tarjamar, sai can gaba zamu bada tarjamarsa. To sai kuma ma yustafadu ko kuma masail.
Kamar yadda muka saba, mala ya kawo matsaloli 20 ƙarƙashin waɗannan hujjoji nasa guda biyar. Kowace hujja za mu duba mu ga da mai malam ya dogara. A fihi masail. Al'ula, si'atu fadlillah, yalwal falala Allah. Ina malam ya samu wannan yalwal falalar Allah? A cikin waɗannan hujjoji guda biyar, malam ya leƙo cewa falalar Allah tana da yalwa. Ina za ka gano gurin? Man qala la ilaha illallah ta zalika wajha Allah dakhala aljanna, da kuma hadisin law atani bi qurabil ardi qala la ataituhu bi qurabiha maghfiratan. Kaga wannan si'atu fadlillah. Sannan na biyu, kasaratu sawabu tauhidi inda Allah, yawan ladan da tauhidi yake da shi a wajen Allah. Ina za a ciro wannan? Shi ma da yabtagi bi zalika wajh Allah zai shiga. Sannan takfiruhu ma zalika lidhunub. Sannan tare da haka tauhidi yana kankare zunubi. Ina hujja? Adkhalahu Allah harrama fa inna Allah harrama ala an-nar, harrama ala an-nar ko man qala la ilaha illa yabtagi bi zalika wajh Allah. Sannan na rabi'a, tafsirul ayati allati fi suratul an'am, shine allazina amanu wa lam yulbisu imanahum bi zulmin. Zulmin a nan yana nufin shirka al-akbar. Sannan al-khamisa, ta'ammulul khams allati allawati fi hadisi itbana, al-hadisi Ubadata. Ka lura da abu biyar ɗin nan da ya zo a cikin hadisin Ubadata, su ne me? Man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun. To me za a yi maka in kai biyar ɗin nan? Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amali qalilan aw kasiran aw sahihan aw da'ifan. Sannan as-sadisa, annaka iza jama'ata bainahu wa bain hadisi Itban. Idan ka hada wannan hadisin mai abubuwan nan biyar da kuma hadisin Itibana, fa inna Allah harama ala nar man qala la ilaha illa yabtaghi bi zalika wajha Allah, in ka hada su biyun wa ma ba'dahu, da abin da ke baya na hujjoji guda uku, ta bayyana laka ma'ana qawli la ilaha illallah. Nan zaka gane ma'anan faɗan la ilaha illallah. Wa ta bayyana laka khata'al magarurina, ta nan zaka gane kuskuren waɗanda suke sun yaudari kansu, masu faɗan la ilaha illallah ba tare da la'akari da sharuɗanta ba. Domin li kulli mifta sinan, za ta yi ta bil mifta laysa lahu sinan la yuftaha laka. Yace la ilaha illallah tana da haƙora, kamar yadda mukulli yake da haƙora. In ka zo da mukullin da ba haƙori, in ka zira za ka yi ta wanawa ya ƙi buɗewa. To me haƙoran la ilaha illallah? Shurutuha. Kamar yadda sallah ma laha shurut, azumi lahu shurut, zakka laha shurut, hajji lahu shurut. Akwai abin da ke ɓata azumi, akwai abin da ke gyara shi, akwai abin da ke ɓata sallah, akwai abin da ke gyara ta, akwai abin da ke ɓata haji, akwai abin da ke gyara, akwai abin da ke ɓata zakka. To haka nan akwai abin da yake ɓata tauhidi, shine nawaqidul islam al'ashara, wanda za mu yi bayanin sa a gaba. السابعة التنبيه للشرط الذي في حديث ابتبار. Kaga an sa sharadi, yabtagi bizalika wajh Allah. Sai ka cika wannan sharadi, sai ka yi don Allah, ba don riya ko don neman suna ba. الثامنة كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله. Kasancewa annabawa tare da girman su, su ma suna buƙatuwa a faɗakar da su zuwa ga falalar la ilaha illallah. Ina ka samu hujja? Hadisin Annabi Musa da ya ce, Allah ga ya mun wata kalma da zan dinga ambatonka ina bauta maka da ita. Yace, Musa, ka ce la ilaha illallah. Yace, ai duk bayan ka ce suke la ilaha illallah. Yace, kaga la ilaha illallah da za a ɗauki samman bakwai da mai raya su ba ni ba, da ƙasan bakwai a ɗora a sikeli guda, a ɗauko la ilaha illallah a sa a sikeli guda, la ilaha illallah za ta rinjaye su. التاسعة التنبيه لرجحانها بجميع المخلوقات. Faɗakarwa bisa cewa la ilaha illallah an faɗe ta da ikhlasi za ta rinjaye dukkan halittu. Ma anna kasira mimman yaqulu ha yakhiffu mizanuhu, tare da cewa akwai masu faɗanta amma kuma sikelin su ba zai nauyi ba. Saboda me? Ba su cika sharaɗin ba. Kamar kai sallah ne, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Za a ce irji fa qul la ilaha illa fa innaka lam taqul la ilaha illallah kama yanbaghi. Ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba. Haka za a ce ko ma ka gyaro faɗar la ilaha illallah ka saboda baka yi aiki da ita ba. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. An ce musu la ilaha, sai su girman kai. To ashe akwai wanda yake wa la ilaha illallah girman kai, baya ganin ya kamata kaɗaita Allah sai an shigo da wani.
Al'ashiratu annasu ala anna al-ardina sab'un kasamawati. Nasu ya zo cewa ita ma ƙasa bakwai ce kamar yadda sama take bakwai. Ana nufin tafiya sama bakwai, dawowa kuma bakwai, ko kuma a cikin wannan ƙasa ce ta kasu bakwai. Alhadiyata ashara anna lahunna ummaran, akwai masu raya su da bauta. Annabi alaihi salatu ya ce sama tana ruƙuƙi. Ka san ruƙuƙi? Me ruƙuƙi? Ko gurnani? Bai san ruƙuƙi ba, kara makala. Ruƙuƙi, ruƙuƙi, ruƙuƙi. Idan ka ɗora wa abu mai nauyi yana ƙaƙaƙaƙaƙ na abu ya yi nauyi, ya masa nauyi, to wannan ƙaran nauyin ya ji nauyi, shi ake kira ruƙuƙi. Kara makalla. Ya ce a ɗatis sama hukala an ta idda, sama tana ruƙuƙi, nauyin ya yi wa sama yawa, kuma ya kamata ta yi haka. Babu inda za ka sa waɗannan in yatsun naka guda biyu face akwai mala'ika a gurin, ko ya yi sujjada ko yana tsaye. Wannan fa 'yan yatsun, ka duba iya gurin, ka ma sa biro ka kewaye gurin ka gani iya inda 'yan yatsunka suka taɓa. Amma annabi sai yake cewa ba za ka samu kamar wannan gurin ba a sama face mala'ika yana gurin. To mu ɗin me, in banda Allah yana jin tausayin mu, mala'ika ɗaya ya zo ya haɗiye mu gaba ɗaya, ya loma da mu duk gaba ɗaya, kuma ko cikin hanjinsa ba mu kai ba. Duk duniya mutum to mutum ne a duniya biliyan 8 ne, haka wasu ɗinkin duniya ta ce. To biliyan 8 in an matse, an matse, an dunkule, ko ƙarago ba kai. Wallahi Allah ne. Inda zaka gane mutum ba kowa ba ne, ka hau jirgi kai sama. Da ka fara sama sai ga ya dawo kiyashi. Da ka kai mita 5,000 ka daina ganin sa, ka daina ganin gidansa, ka daina ganin komai, saboda yayi mitsitsi da yawa. Ko daga nesa ka ga dan mitsitsi nesa kawai. To balle in daga sama ake hango shi. Ka hau jirgi dai kai sama, kana ganin gari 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 gari, sai ga an wuce. Sai ka ga mota in mutsi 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 mutsi. To ina mutumin ciki? Yayi kankantar da ba za kai kanka ka gan shi ba, amma yana wani fankama. Tun da an yi sama ba a ganin sa, amma wani ji yake ya isa. Kai, na da akwai barazana. الثانية عشرة إثبات الصفات خلافا للأشعرية. An tabbatar da Allah siffofi saɓanin ash'ariya masu kore siffofi, sai ƙwaya 20 kawai suke tabbatarwa. 20 sifatan wajibatan lillahi ta'ala, haka muka yi a ƙawa'idi da Hayatul Islam, siffa 20 tare da siffa Allah ba wanda ya san iyakanta, amma sun ɗau 20 kawai. To mala ya ce to siffofin Allah ko ba sun fi 20. To shine. الثالثة عشرة أنك إذا عرفت حديث أنس، idan ka gane hadisin Anas, ina hadisin Anas yake? Ya ibna adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Don ka gane hadisin Anas, wa anna qawlu fi hadisi Itban, sannan ka jawo hadisin Itbana, malai yana so ka dinga amfani da kwakwalwarka. To ina hadisin Itbana? Fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illa Allah. Nan kuma gashi an ce man qala la ilaha illa laqitani la tushriku bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Malai ce ka hada wannan da wannan hadisin, zaka ga wata fa'ida. Annahu tarku shirki, ka daina shirka ne kawai, laysa qawluha bil lisan. Ba ka je kai ta shirka ka kuma kana la ilaha illallah kuma kana shirka, wannan izgili kake. Ka daina shirka shine fadar. In ka faɗa baka daina shirka ba, ba za ta maka amfani ba. Shine law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Kaga ashe gudun shirka ne. Yawa. Sannan arrabi'ata asharata ta'ammulul jam'i, ka lura da haɗawa da aka yi baina kauni Isa wa Muhammadin abdayillahi wa rasulaihi, cewa an haɗa cewa Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayin Allah ne, manzannin Allah ne. Saboda a toshe ƙofa kada mu faɗa tarkon da Nasara suka faɗa ko mu faɗa tarkon da Yahudu suka faɗa. Su Yahudu ƙiyayya ce ta sa suka ce masa ɗan zina, su kuma Nasara soyayya ce suka ce masa ɗan Allah. To kada wani ya ɓata Annabi dan yana ƙinsa, kada wani wa Annabi guluwi dan yana son sa. Ka toshe ƙofar guluwi, ka toshe ƙofar jafa'i. Duka biyun hatsari ne, duka biyun hatsari ne. Soyayya ta kai ka kace ai shine ma Allah, ko shi da Allah ɗaya ne, Ko Allah ya saka masa komai, shi yake komai. Kashewa da rayawa da bayawa da hanawa da ɗaukakawa da ƙasƙantawa suna hannunsa. Kaga wannan me? Guluwi. La taghlu fi dinikum, kar ku wuce gona da iri. Iyyakum wal guluwa. To ba a son guluwi. Sannan ba a son jafa'i. Wanda yawa annabi jafa'i sai Allah ya kaskanta shi. Kamar wanda ya guluwi sai Allah ya kaskanta shi. Ba inda zaka sai Allah ya kaskanta ka. Annabi ba wasa ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ya ce ina jin tsoron a ce annabi yana cin abinci kaza, ni kuma in ji bana son sa, sai ga kamar ina da wani siffa ta munafunci. An ce annabi yana son gurji. Wani sahabi ya ce sai da na tilasta wa kaina na dinga ci har sai da na saba da jinsa. Kulubutu ce nai ta ci, nai ta ci har sai da jikina saba da shi, don kada annabi yana son wani abu ni kuma bana so wannan ya zame min matsala. Kaji yadda suke sa annabi. Abinci ma ba sa wasa da shi. Wannan shine. To da haka kenan ma'arifatu ikhtisasi Isa bi kaunihi kalimatallah, sanin keɓantuwar Isa da cewa an halicce shi ne da kalmar Allah ta kun fa yakun. Ba wai shine kalmar Allah, an halicce shi ne da kalmar Allah. Don kalmar Allah ai ba halitta bace. Shi yasa muke cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Kenan da kalmar Allah halitta ce, da ba za a nemi tsari da ita wajen halitta ba. Kun gane? A'udhu bi kalimatin lahi tammati, sai aka ce me? Min sharri ma khalaqa. Ashe kalimatul lahi ba ta cikin makhluqat. Shi yasa aka nemi tsarin Allah da kalmominsa daga sharrin abin da ya halitta, wanda kalma Allah kenan ya zama ba halitta ba ce. Shi yasa kun fa kun sifa ce ta Allah. Sai ce wa kallama Allah Musa ta kalima. Qur'an wal anna Qur'ana kalamullah. As-sadisata ashrata ma'rifatu kaunihi ruhan minhu. Mun yi bayanin ma'anar ruhun minhu, idafa ta mallaka da halitta, ba halatta ba mallaka ta jingine cewa juzu'i ne ko ɓangare ne ko shashi ne na Allah ba. As-sabi'ata ashrata ma'rifatu fadlil imani bil jannati wan nar. Falalakai imani da akwai aljanna kuma aga tasirin haka a aikinka. Falalakai imani akwai wuta kuma aga kana gudunta. الثامنة عشرة معرفة قوله على ما كان من العمل. Bisa abin da mutum ya kasance na aiki. Shi aiki shi yake biyo bayan tauhidi, amma kai ta aiki ba tauhidi kayi asara. Amma da za ka yi tauhidi kuma ka yi aiki mai yawa mai kyau, to ka tsira, ka zama ka yi tauhidi a amanu wa amilus salihat. Amma sai ya zama kana da tauhidi amma kana da sabo da yawa, amma saban da bai rushe tauhidin ba. Za mu zo kan nawaqidul islam al-ashara, malam zai gaya mana su abubuwa guda 10, kowane ɗaya ya kamata ka san shi, ka yi hadda, ka rubuta shi a jikin garu kusa da gadonka, in ka tashi da farko ka fara karanta su kafin ka fita kasuwa. Idan an ce maka abin da zai sa ka fita musulunci, aka ba za ka wasa da shi. Ka haddace shi da kyau kuma ka rubuta shi a gindin gadonka, da ka farka sai ka fara karantawa, yawwa wannan dai kam alhamdulillah, wannan ma alhamdulillah, wannan alhamdulillah. Da an ce maka abin da zai sa ka fita musulunci, kai wasa da shi. Musulunci nan mai tsada. Annabi Yusuf yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fala tamutunna illa, wasiyar annabi wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah hastafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakku mutu sai kuna musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Da haka kaga ashe nawaqidul islam in an zo ka kwafe ta ka rubuta da Hausa ko da Larabci ko da Turanci ka sa gindin gadonka, haka haddace su, kana yi kana auna rayuwarka da su. Kada kana nan kana ta aiki kuma can kayi wani abin da ke warware shi. Wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. التاسعة عشرة معرفة أن الميزان له كفتان. Sanin cewa sikelin lahira yana da hannu biyu, kamar yadda sikelin duniya ma muna ga yana da hannu biyu, amma ya kallan na lahira yake sai an je. Kai dai kawai ba sikelin ne, kai imani akwai sikelin, amma abin da zai fi damun ka shine aiki. Dan mutane biyu za su kasu biyar a lahira. Wani aikinsa duk kyakkyawa ne, wannan ba ma za a sa masa sikeli ba. To da sikeli yana buƙatar a ɗora wannan ana ɗora wannan ana, to shi nasa duk mai kyau ne.
Da haka fala nuqimu lahum qiyamati wazna, ba shi da sikeli. Wani kuma aikinsa duk mummuna ne. Kaga wannan shi ma ba buƙatar sikeli, kawai sai dai ya wuce wuta, wannan ya wuce aljanna. To sai na uku shine wanda yana da mummuna yana da kyakkyawa, shi yake buƙatar sikeli. Da aka auna sai aka ga mummunar tafi yawa. Wannan kuma yana da mummuna yana da kyakkyawa, da aka auna sai aka kyakkyawar tafi yawa. Wannan yana da mummuna yana da kyakkyawa, da aka auna sai aka kansu ɗaya. Su ake kira ashabul a'raf. Ka zo da sabo, sai da aka gama lissafi kaf, aka gama lissafin ladan ka kaf, sai aka kansu ɗaya, kowanne 50-50 ko 100-100, kunnen doki. To ya za a yi? Kaga an ce ka tafi aljanna ba rinjaye, an ce ka tafi wuta ba rinjaye, to sai a yi katanga tsakanin wuta aljanna, ce hau kai ka zauna. Da ka ga hakikanin yan kan katanga. Subhanallahi. In kai haka ka hango yan aljanna ana ta wadaƙa, in kai haka ga yan wuta ana tana nasu. Ka karanta suratul Araf, Allah ya ba da kissar in sun kalli nan su ce Allah ka sa mu nan, in sun kalli nan su ce rasrif anna, Allah ka nisanta mu daga nan. To a ƙarshe an ce to ya za a yi musu nan, za a bar su? Aka ce a ai Allah ya ce fa inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah ai mai rahama ne, tunda zai fito daga nauta ma da ya sabo bai yi shirka ba, balle na doron la'arafi. An san rahama za ta rinjaye, ya ji ya wuntsula nan kawai, sai kawai ji fab a hannun hurul ini. Aw mala ai wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Allah ya ce idan aka nisanta ka daga wuta ka shiga aljanna, ka gama rabauta. Allah ya sa muna da rai. Al-ishrun ma'arifatu zikril wajhi. An faɗi cewa Allah yana da fuska kamar da Qur'ani ya kawo, ya buƙa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha, yuriduna wajha, yuriduna wajha. Da haka wajhu wajhu ya ta zo alqur'ani, da haka yana nufin wajhun taliqu billahi ta'ala, yadda fuska Allah take. Dan an ce wajhu kadai, yanzu an ce fuska, me zai faɗo maka a rai? Ba a jingina ta ga kowa ba, fuska ya za ka tace? Kawai ka iya suranta amma ba sifa. Fuska, yawwa, duk abu mai fuska zai iya shiga, amma ko ba sifa. Amma an kace fuskar mutum, to kaga ta zama keɓantacciya ga mutum. Fuskar zaki, fuskar kura, fuskar zakara, fuskar maciji, fuskar sauro, sai ka jingina ta ga wani abu sannan za a gane. Amma in ka ce fuska kaɗai, to ba za a iya ganewa ba. In ka ce fuskar Allah, sai ka san Allah sannan za ka san, sai ka taɓa ganin Allah sannan za ka san yadda. To kamar yadda baka ga Allah ba, kaga ba za ka iya sanin yadda fuskar Allah take ba. Shine kawai. To da haka Allah yana da fuska, amma ba wanda ya san yadda take sai shi. Da ya faɗa mana ko da mun sani, da ya nuna mana da mun faɗa, to bai nuna mana ba. Da haka lam nushahid, ba mu gani ba, ko walam nara mislahu, ba mu ga irinsa ba, walam yukhbirna, ko bai ba mu labari ba. Dama fuskar da kake sanin abu a duniya kaf, ko ka gan shi, ko ka ga mai kama da shi, ko ka samu labari ga yadda yake. To ta wace hanya muka san Allah? Labari. In ka karyata labarin, to baka san Allah ba, dan baka gan shi ba, balle ka ce ga yadda yake. Duk abin da ka faɗa akan Allah, tunda baka gan shi ba, ƙarya kake yi. In ka ce kalarsa kaza, ƙarya kake, tunda baka gan shi ba. Ko baka ga wani yayi kama da shi, ka ce a'a ba shi na gani ba, amma na ga wani yayi kama da shi, zaka na yi amfani da wannan wajen gane wancan, ya ce ƙarya kake. Laisa kamislihi shay. Da ka bai rage maka alkhabaru sadiqu anhu, labarin gaskiya. To a cikin labaran an faɗi fuska, amma ba faɗi yadda fuska take. Da ka sai kai imani akwai fuska, an tambaye ka yaya take, ka ce a'a ba faɗa mun ba, an je gaya mun akwai fuska, amma yaya take na yadda. Kamar yadda Allah bai kama da kowa a zati ba, haka bai kama da kowa a sifa ba. To kuma fuska sifa ce ta Allah. To kaga ka tsiran kai haka. To wannan su ne hujjoji guda 20 ko masail 20 da malam ya istinbadi daga cikin wannan babi na fadlut tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. To Allah ya ba mu sa, Allah ya ba mu dacewa.